Assalamu alaikum. Shan sigari a karan kansa halas ne, amma mala yake ce ba duk abun da a halas ba ya kamata mutum ya aikata. Ajal, halas ne, amma halascin abu ba kowane abu ne wanda yake halas ya kamata ka aikata. Har ma wasu maraji'ai suke cewa shan sigari kafurci ne na akhlaq, kamar wani nau'in kufrul akhlaq ne. Ina fatan a fahimta sosai, ba kafurci na milla, akhlaq kamar kafurci ne na ɗabi'u, na akhlaq. Tana da adarar, ma'ana tana cutarwa, tana ba da kan, tana sa kansa, tana da illoli na ababuwa daban-daban wa'e ga masu shanta. Duka ɗai masu shan sigari, maza ne ko mata ne, to tana da illoli masu yawan gaske, na tana sa mutum lafiyansa ya halaka da abin da ya kama da wannan. Amma dai halas ne, ja'is ne. Amma daman ya zama shan ta halas ne, kuma sai da ta ba zai zama wa haram ba, Allah sai ya za an samu hukunci istisna'i. Wa'annan ababuwa irin su Captain Black, Ermon da ire-iren wa'annan, duk wani abun da bai sa maye to ba haramun ba ne, amma duk abun da ke sa maye to wannan abun haramun ne, wallahu alim. Assalamu alaikum. Hukunci na abun da ya shafi zina zananne ne a cikin addinin musulunci. Kuma yanzu wannan abubuwan da ke faruwa na hukunce-hukunce da ake ta fiddowa, wannan ya ce a ɗame mai fyaɗe shekara 20, wanga ya ce shekara 30, wanga ya ce a ɗame shi har abada. Dama shine natijan hukunci da ƙwaƙwalwa. Dama inda shari'a za a batta ga ɗan adam ne, to ba za a samu matsaya ba. Wannan hukunci Allah ya riga zartar da shi, wanda ya yi zina wanda ba muhsin ba a mai bulala, wanda yake muhsin a jefe shi. Ana kashe me yake da suna wanda ba musulmi ba ne a lokacin da ya yi zina ko ya fyaɗe da wadda take musulma. Amma in ba ta wa'annan fuskoki ba, ban tsayu ba akan inda aka ce za a iya ɗame wanda ya yi fyaɗe, babu maganan ɗamu ga wanda ya fyaɗe. Wa'annan dokoki ne na ƙwaƙwalwa, da haka kuma tun dokoki ne na ƙwaƙwalwa ba da za su tsaya, za su ci gaba da wannan sabanin da shirme a cikinsu. Wallahu alim. Assalamu alaikum. Maganan cewa wanda ya tuba daga zina sai ya shiga wuta maganan banza ne, kuma magana ne irin na 'yan wa'azin turmi. Wanda duk ya yi ma Allah wani laifi in ya tuba har Allah ya karɓi tubansa, to kuma shi kenan. Shi Allah subhanahu wata'ala ya fi kowa yafewa da sitirtawa. Don haka yake kiran bayinsa kar su yanke ƙauna daga rahamansa, har ma ya kirayi masu yanke ƙauna daga rahamansa a matsayin kafurai. A lokaci da yawa, lokacin da bawa ya ga wani bawa yana aikata wani laihi, to idan ya ce wani Allah ba zai gafarta mai ba, a wannan lokaci Allah zai sa a yi kuwa a cikin rundunar mala'iku cewa wani bawa na shiga tsakanina da bawa na, ku yi shaida na yafe masa. Saboda haka maganan cewa idan mutum ya yi zina babu abin da zai wanke shi sai wutan jahannama, ƙarya ne. Tuba yana wanke ta. Idan har ya yi taubatan nasuha, Allah ya karɓi tubansa, to kuma shi kenan ba shi ba maganan kuna. Wallahu a'lam. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون وزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya dona mana wannan rana na Juma'a a wannan shafi na Imama da Wilaya. Kuma kamar yadda aka saba, duk rana kamar Juma'a ana amsa tambayoyi. Kullum kamar yadda nake faɗa, ni mai bayani ba mai ƙirƙira ba ne, kuma ƙofa na buɗe yake ga wanda ya ji wani abun da kuskure ne, ina iya duba wannan kuskuren da ya nusan da ni shi. In ya tabbata kuskure ne, za ni karɓa. Idan ya zan kuma shi ne ya kuskure, to kuma zan nusan da shi haka. Damanka ne idan na faɗi magana ka yi naƙadinta, nawa ne in duba wannan naƙadin da ka yi. Idan ya zama haka ɗin ne, falilahi alhamdu, ka ƙara muna ilimi. In kuma naƙadinka ba hakan ba ne kuma, insha Allah, ansa yana iya zuwa wadda kuma za ni nuna rashin ingancin wannan naƙadi ɗin. Tambaya akan abun da ya shafi aske gashin hamota, mun ansa irin waɗannan tambayoyin. To amma kasantuwan ina jin yalla ko mama ko nomban fata wanda ya gabata a baya ko na nawa ne, yalla zai yi wahala. Aske gashin mara da hamuta sunna ne na Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma sunna ne na Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya akwai ruwayan da aka yi daga Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam yake cewa lalle Allah wanda albarkokin suka yawaita ya ce wa Annabi Ibrahim alaihi salam tatahhir, cewa ka ɗarkaka. Sai Annabi Ibrahim ya aske maransa, sannan kuma ya saka faran wuta ko wannan sanadarin da ake aski da shi a hamutansa. To wasu suna cire ko suna hige hamuta. Hige hamuta yana raunana kafaɗu, yana raunana gani. Abun da yake mafifici shine a saka sanadarin faran wuta wanda yake aske gashi. A gurguje, alhanafiya shine addini da Allah subhanahu wata'ala yabba Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shine addinin Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya ƙunshi riƙa wani abu, ma'ana aske wani abu na gashin baki, sannan ɗarkake hamuta shine ko figewa ɗin ko kuma saka musu faran wuta ko sanadarin da ake aski da shi. Yanke akafe ko kuma kwamba ga wanda yake namiji ne, sannan kuma yin aski kansa da aski mara da kaciya, waɗannan gaba ɗayansu sunna ne na Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, sunna ne na Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salam. Assalamu alaikum. Magana akan matan da ake aura, wannan matan ta zama cewa ta taɓa aure ko bata taɓa aure ba, urfi ake dubawa na ita waɗannan al'umman da ake rayuwa. Shin wannan al'umma tana da itikabarin cewa mace a manzila ta kaza tana ƙarƙashin tasarrufin uwayenta, ko ba hakan ba ne? A'a, su a urfi ɗinsu wala Allah mace da ta kai ko da ba taɓa aure ba tana da wani yanki a gunsu na hurriya da kanta. Ana la'akari da wannan. Saboda haka idan ya zan a yankin da kake rayuwa suna la'akari da wannan ko uzura ɗinta, ma'ana budurcinta da abin da ya kama da wannan, wannan dole sai an nemi izinin iyayenta. Amma in ya zan cewa a'a, yalla ta kamar abin da ake cewa sabagije, ta ɗauki lokaci mai tsawo, ta wuce manzalin budurwa, bal ba ma manzalin budurwa bai, ta saba mu'amala da maza da abin da ya kama da wannan, shikenan wannan abun da ake kira tsoro mahazur ɗin shine budurcinta. Saboda haka in wannan mahazur dama riga ta kawan da abinta, to shikenan kuma waɗannan abubuwan ba lauli ba ne a mustawanta na inda ta kai wannan gayan da kake magana cewa dole sai an nemi su wayannan izini ɗin. Sannan magana akan auren mutu'a da matan da take mai zina ko mazinaciya, makaruhi ne ka yi auren mutu'a da matan take zina. Amma misali lokacin da kuka yi auren mutu'a sai ka fahimci cewa misali ba gare ka kaɗai ta tsaya ba, to haɗarin da ke da kwai a nan shine haɗari na ɗaya na lafiyanka, haɗari na biyu shine na nasaba, cewa tana iya ta haifa ɗa ko kuma ta yi ciki. Wannan cikin idan ta yi shiga ƙa'ida kai ɗa naka ne. Dan haka kenan irin yadda ka san auren da'imi yalla ba za ka iya yadda ya zama matanka na auren da'imi ba ya zama tana neman wani, an ga haka ne matanka na auren mutu'a, domin wannan ɗan idan in an samu ɗa ko ɗiya, ɗiyar ka ce. Kenan saboda nasaba dole a yi matun kan hanci, ko ma dai ta daina ko kuma wannan auren aureware shi. Wallahu a'lam. Salamu alaikum. Akwai hanyoyi da yawa na istihara waɗanda mutum in yana taraddudi ga wani aiki yana so ya yi ko ya bari, kasantuwar ɗan adam na da tsoron ya jahilci sanin mustaqbal kuma yana da tsoron mustaqbal, wasu lokuta yakan buƙaci ba Allah zaɓi ga wani al'amari. Hanyoyi ne da ba su iya ƙididdiguwa, hanyoyi ne da yawan gaske, kuma suna da sauƙi. Ka je ka nemi wa'innan hanyoyi, akwai da ake da alƙur'ani, akwai wanda ake da carbi, akwai wanda ake sallah, akwai wanda ake addu'a ake karantawa. Hanyoyi ne daban-daban daban da gaske wa'inda suke da yawa. Saboda haka kana iya ka je ka nemi ɗayan wa'innan hanyoyi, mutawatirai ne kusan in dai ka zo ga ahlul wilaya za ka ga wa'innan hanyoyin da yawan gaske wa'inda ake yin istihara. Za a so idan mutum ya istihara in ta umurce shi yayi, kawai ya dogara ga Allah ya aikata ba tare da ya koma karara ya koma karara ba. In an ce mai kada ya yi ne, har yau ma ya dogara ga Allah a zaɓin da ya ba Allah, ya haƙura ya bar wannan abin, ba ya ci karara ya ci karara kuma har a ce mai ya aikata. Saboda haka istihara na annabi Rahman sallallahu alaihi wasallam yana istihara, yana koyi sahabban sa istihara, ayyimatul athhar suna yi. To saboda haka mutawatira ce, in ka neme ta akwai hanyoyi daban-daban waɗanda ake yi na istihara. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Idan liman zai ba da sallah tufafin suna da najasa amma bai sani ba, Allah baya kawo mutum da abun da bai sani ba. Inda zai yi wannan sallah ya sallame wannan sallah ya zama cewa tufafin na da najasa kuma bai san bai najasa ba, shi kenan sallan sa ya inganta. Haka hukunci yana kama shi ne sadda ya sani. Amma me uzurinka kai da kasan tufafin shi ba su da tsarki ko kuma suna da najasa, ka ko baka ankarar da shi cewa tufafin kana da najasa ba? Yanzu nauyinka ne ka ankarar da shi cewa tufafin nan masu najasa ne. Bacin sallar liman misali akan wannan kaifiya da kan ba da ba ya ba da ma'anan tasirantuwa ga taka sallah dan ka bi liman yawa. Sannan magana akan Shiraziya marja'iyya ce, marja'i ne yana zaune a ƙasan Iran a garin Qom, yana da mabiyansa, yana da fatawoyi da risala amaliya, marja'i ne laysa illa.